Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu kallon barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Zauren Matasa. A wannan tasha ta mai albarka ta Taswira TV. Kamar yadda wannan al'adar wannan shiri take, duk sati za mu dinga gayyato muku masana da matasa wanda za mu dinga tattauna matsalolin matasa tare da su. To kamar yadda muka saba, yau ma Allah ya sa fatsan yau ta yi babban kamu, ta kamo mana wani babban comrade zai zo ya mana bayani. Za mu ji bayanai da yawa daga shawarwari da yawa daga gare shi wanda suka danganci matasa. Comrade, masu kallon za su so kaɗan ba su ɗan takaitaccen tarihinka da kuma cikakken sunanka.
To, salamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ci gaba da sauraron shirin Ina Matasa kake ce masa?
Zauren Masha Allah.
Zauren Matasa ko? Zaure ne mai mahimmanci in ka kalli tasirin matasa a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Kar in sauka daga kan layin da ka ɗora ni a kai, tarihin rayuwata ka fara bayani a kai a taƙaice. Ni sunana Bello Basi Fagge kamar yadda kowa ya sani. An haife ni a ƙaramar hukumar Fagge a shekara ta 1988, watan August. Na yi karatuna na allo kamar yadda aka sani na al'ada. Duk wanda ya tashi za ka ga ba zai rasa yin makarantar allo ba. Daga makarantar allo na shiga makarantar Islamiyya wacce aka fi sani da Thumaru. A nan ne na samu karatu na addini background.
Masha Allah. Masha Allah.
Daga nan kuma na shiga makarantar firamare, wato Festival Primary School. Daga Festival na tafi makarantar Kuka da ke nan Fagge wacce ake ce mata Muhammad Bayis Adamu. Daga nan kuma na tafi Kano Day Science College.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Daga Kano Day Science of College na tafi SBRS School of Basic and Remedial Studies ta ƙarƙashin Ahmadu Bello University.
Masha Allah.
Daga nan na samu damar shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda na yi digiri na na farko a ɓangaren taswirar gidaje, wato architecture. Na yi NYSC a garin wannan garin da ake ce masa Abia.
Masha Allah.
Daga nan na dawo Jigawa. Wannan a taƙaicen taƙaitawa kenan.
Masha Allah. To, kuma irin gwagwarmayar ka da matasa, wace irin gwagwarmaya ka ɗan sha da matasa?
To, shi dai matashi kamar yadda ka sani shine jigon cin nasarar kowace irin al'umma a duniya. Duk al'ummar da ka ga ta ci gaba, to matasa ne suka cicciɓa ta suka kai ta ga gaci.
Masha Allah.
Idan ka ga al'umma ta ruguje, to matasanta ne suka ruguje, domin su ne suke da gaba mai nisa idan ka kwatanta da waɗanda shekarunsu ya ja. Matashi yana da matuƙar tasiri a cikin rayuwa.
Masha Allah. Masha Allah.
Babban abin da muka fi ɗora rayuwarmu a kai tun tasowarmu shine mun cire kwaɗayi da son abin duniya, muka saka kishin ƙasa a cikin zuciyarmu da kuma yadda za a yi muga cewa ƙasarmu ta ci gaba. Wannan ne ta sa tun lokacin da muka gama karatu hankalinmu bai kai ma mu tafi ƙarƙashin aiki ƙarƙashin gwamnati ba, don kar ya kasance wannan abin da yake zuciyarmu na ƙoƙarin cewa an yi abin da yake na daidai ba a yi shi ba sakamakon yanayi na ƙasarmu. In kana aiki a ƙarƙashin gwamnati akwai abubuwan da baka da iko ka fito ka faɗa. Wannan dalilin ne ya sa muka yi ƙoƙari muka ga mun dogara da kanmu ta fuskar sana'o'i. Ba mu taɓa tunanin cewa mun yi karatu ba don mu je mu nemi aiki na gwamnati ko don wani abu. A'a, mun yi karatu don mu samu wayewa, ƙwaƙwalwarmu ta buɗe yadda ya kamata domin mu fuskanci halin da ƙasarmu take ciki. Idan muka samu wannan fuskantar, ita ce za ta taimaka mana a mataki na farko mu ga ya za a yi mu ga mun samu nasarori akan waɗansu abubuwa da ake waɗanda Ba daidai ba, wanda alhamdulillahi ko iya haka akwai abubuwa da dama wanda tasirin rawar da muka taka ya samarwa da al'umma, ba ma na iya ƙaramar hukumar Fagge ba ko matasa gabaki ɗaya, al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya a ƙarƙashin wannan niyyar tamu, kuma Allah ya kalli kyakkyawan niyyar mu ya taimake mu, an samu abubuwa na ci gaba iri-iri, kala-kala, wanda bana jin a ce a cikin Kano akwai matashin da bai ɗanɗani wannan abin da muka yi gwagwarmaya a kansa ba, ya sani ko bai sani ba.
Masha Allah. Alhamdulillah. So kamar yadda ka yi bayani a cikin bayananka, ka ce idan al'umma ta samu matsala, to matasanta ne suka samu matsala. In ta samu ci gaba, matasanta ne suka samu ci gaba. To masu kallon za su so su san cewa wani hanyoyi ne suke kawo wannan rashin ci gaban ga al'umma?
Babban jigon abin da yake ruguza rayuwar matashi shine na farko kwaɗayi. Idan ya haɗu da rashin aikin yi da rashin sana'a, to shine ake samun gurɓacewar rayuwar matashi. Hanyoyin da zai bi ya inganta rayuwarsa tun a matakin farko shine ya zamana yana da abin da ake ce masa wato contentment, wato wadatar zuci, ya gamsu da matsayin da Allah ya ajiye shi, sannan kuma ya samu ya yi ilimi, ya fahimci daidai da rashin daidai, sannan ko ƙaƙa ta ɓangaren sa ya rinƙa ƙoƙarin yin abu a ƙarƙashin doka da yunƙurin kare haƙƙin waɗanda suke kamar kasassu ne. Duk inda ya ga abu na rashin daidai a matsayinsa na matashi, ya yunƙuri ya ga ya yi yaƙi matuƙar gaske wajen ya gyara, kamar yadda umarnin addini ya nuna cewa mafi ƙarancin abin da zaka in ka ga ana ba daidai ba shine ka ƙi abin a ranka. To idan aka samu matasa a ƙarƙashin irin wannan tsarin, rayuwa za ta ci gaba kuma za a samu ci gaba. Wanda mun gwada irin waɗannan abubuwan, mun samu nasara sosai fiye da yadda baka zato. Kuma abin jin daɗi da zan yi alfahari da shi shine nasarorin da aka samu ba wai a ƙarƙashin wata ƙungiya ba, don wani aka ce comrade zai ɗauka ƙungiyoyi nake na matasa, a ba ruwana ma da wata ƙungiya. Waɗansu abubuwan kawai mu muke ɗauko abin da muke ganin na daidai ne, in ta kama ma mu tafi ma kotu da kanmu ma za mu je kotu akan wani abubuwa da gwamnati take na ba daidai ba, mu nemi kotu ta fassarar doka ko a hana, wanda an yi irin waɗannan abubuwan 'yan kwanakin kaɗan da suka wuce a gwamnatin baya, waɗanda muka je kotu akan wani abu da ake yi na cin zarafin al'umma a jihar Kano, kuma muka yi sa'a muka yi nasara a kotu. Kotu ta ba da abin da muke nema, har ta ci tarar gwamnatin Kano a lokacin, in zan iya tunawa, wajen naira miliyan 1.600. To duk irin waɗannan waɗansu abubuwa ne waɗanda waɗansu suna tunanin cewa ko a'a ƙungiya ce muka yi ko kuma wani ne ya ɗau nauyin mu ko no, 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 no. Kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa idan mutum ɗaya ya jajirce zai iya canza duniya. Kai ka san ni, in masu sauraro ban san ni ba, ba wai abun duniya muka tara ba, amma niyyar ce kyakkyawa da kuma sawa a zuciya cewa lalle in ana abin da yake ba daidai ba, to za mu yi yunƙuri mu ga a gyara, da kuma mun yi daidai gwargwado, mun yi ilimi na addini da na rayuwa, kuma muna fita mu nemi na kanmu mu sana'a. Ba wai a ƙarƙashin wani muke ba wanda zai iya cewa dole sai ka yi abu kaza wanda ransa yake so. To kamar yadda ka tambaye ni, wannan shine hanyoyin da matashi zai bi ya zama ingantacce wanda al'umma za ta ci gajiyarsa har ta shiga inuwarsa, ita ma ta ɗanɗana wani abu. Na farko ya kasance yana da wadatar zuci, yana tasarrufi da abin da yake da shi komin ƙanƙantarsa wajen inganta rayuwarsa. Na biyu ya yi ilimi, na uku ya nemi sana'a. Wannan su ne jigon rayuwar matashi idan dai yana son ya inganta ta yadda ya kamata.
To kai ya kake ganin matasanmu a wannan zamani? Especially matasanmu na Hausa da muke mu'amala tare da su.
Rayuwar matasa a wannan lokaci rayuwa ce ta gaskiya sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma dole akwai aiki a gaya matuƙa gayar gaske a kanmu. Mu tashi haiƙan mu ga cewa matasa sun zama ingantattu, sun zama waɗanda za a iya cin gajiyarsu a gaba. Wato in ka kalli tsarin yadda ake gudanar da rayuwa musamman ga wajen matasa a wannan lokaci, in ba a yi a hankali ba za a haifi mummunar gaba fiye da wacce muke ciki yanzu. Domin matasan da suka yi rayuwa a wancan lokacin na baya, wanda su ne dattijai yanzu, kuma ake kuka da yadda suke gudanar da al'amura a ƙasar nan da sauransu, za ka ga tsarin rayuwarsu da tamu in ka tsaya ka kwatanta ta akwai bambanci ba ƙarami ba ta fuskar tarbiyya, al'ada da waɗansu abubuwa masu kyau, sanin kai, a'a da ma tasirin shugabannin wannan lokacin na kula da haƙƙin al'umma da samarwa al'umma abin da ake ce masu basic need na rayuwa. To idan ka kalli yanzu gabaki ɗaya mahukunta sun ma kasa gane menene aikinsu a gwamnati. Kuma Matasan da ya kamata a ce sun haɗa kai sun samar da guguwar sauyi, duk wanda ya samu ya shiga wannan lemar ya ɗanɗani wannan danshin, sai kaga kawai ya nutse a cikin dattijan da ake kuka sun ɓata ƙasa, shi ma an ci gaba da lalata ta tare da shi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da in ba a yi a hankali ba zai sa ƙasar ta je ta daki bango. Yanzu in ka tsaya ka kalli matasa, babu abin da yake zuciyarsu illa kece raini a tsakaninsu. Ya za a in nuna fifiko a cikin waɗanda muke rayuwa tare da su, in nuna cewa na fi su ta fuskar abin hawa, in maka fafa, in fito dai na fi ka. Kuma babu ilimi, ba sana'a kyakkyawa, to kaga akwai barazana a cikin wannan abubuwan. Babu mindset kamar kyakkyawan tunani na ƙwaƙwalwar shi karan kansa matashin, zaka ga cewa bata damu da ƙasarsa ba ko ci gabanta ba, abin da ake ce masa kishin ƙasa da sauransu. Wato akwai hatsari dai gaskiya matuƙar gaske. Dole matasa ɗaiɗaiku waɗanda suke da irin tunani irin nawa, dole ne a tashi haiƙan. Mafi ƙaranci abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka ga ka ba da gyara ko da a cikin 'yan uwanka ne. Kullum ka tashi, ko mutum ɗaya ne, kai ƙoƙari ka ga ka wayar da shi ya fuskanci inda rayuwar ta nufa. Matasa suna da matuƙar tasiri waɗanda idan muka tashi muka haɗa kai muka yaƙi kwaɗayi da son zuciyarmu, za mu iya canza komai a cikin ƙasar nan. An yi haka a 1950 tun kafin zuwan mulkin dimokuraɗiyya da sauransu, lokacin Turawa suna mulkin mallaka, in za ka iya tunawa. Dandazon matasa ne masu ilimi, 'yan boko, su ne suka haɗu suka nuna yatsa suka kawo guguwar sauyi har aka samu ci gaban da ake alfahari da shi a yanzu cewa an samu 'yancin kai. Matasa ne na waɗannan lokacin waɗanda ba su wuce 30, 40 ba, kamar da irin shekarun da muke ciki yanzu, wanda mafi yawanci a lokacin ba irin tallar da ba a musu ba, duba da Turawa suna da ƙarfin kuɗi da sarakuna da wahalhalu da ake ba su da sauransu, amma suka haƙura, suka jajirce, suka yi tsayayya har ƙasar ta kai ga gaci. To za ka ga abu ne mawuyaci matasan yanzu su iya wannan. Kuma akwai wani abu da ya faru a shekara ta 2015 wanda ya so ya maimaita abin da ya faru a 1950, wanda matasa suka haɗu, musamman na arewacin Najeriya idan zan iya tunawa, aka haɗu aka samar da wani guguwar sauyi a daidai lokacin da ake kisan kai a Najeriya na fitar hankali a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Jonathan. Ake ta abubuwa na rashin kyautawa, aka haɗu matasa da ƙungiyoyi. Ba na mantawa, duk inda ka ga haɗuwar matasa, ba maganar kwaɗayi, ba san abun duniya, ba komai, a'a, guguwar sauyi ake ƙoƙarin a kawo wa ƙasar. To Allah ya shiga lamarin, aka kawo wannan sauyin, aka ɗora ƙasar a kyakkyawan turba, aka kawo shugabanni, aka kori na baya, wanda duk mai hankali ya san cewa ka kalli ƙarfin shugaban da yake mulki a wannan lokacin da ƙarfin jam'iyyar da kuɗi da buwaya da izza ta mulki da sauransu, amma matasan da aka haɗu wallahi su suka kawo sauyi a shekara ta 2015. Amma wannan aikin da aka yi a shekara ta 2015 shi aka gaza yi a shekara ta 2019, aka koma aka kwanta, aka ci gaba da ɗaurewa ƙarya gindi. Mu matasan ne da kanmu, musamman na arewacin Najeriya, aka ci gaba da ɗaurewa ƙarya gindi, kasancewar ai an kawo wancan sauyin, sai kowa ya je ya kwanta. To sai ya zama na sharrin da ya tashi biyowa dawowa ya fi na baya ɓanna. Duk lokacin da ka ɗauko aiki, kar ka tsaya sai ka dire shi. Idan ka fara aiki baka dire shi ba, to sharrin in ya dawo sai ya fi na jiya. Ka gane ko? To in ka lura, sharrin da ya faru a ƙarƙashin gwamnatin da matasa suka haɗu suka yi tsayayya, aka yi guguwar sauyi aka kawo ta, sai ya zama na cewa ta shuka da san ta ƙyanƙyashe sharrin da tun da aka halicci tarihin mulki a duniya ma ba a taɓa ƙyanƙyashe sharri irin wannan ba. Me isa? Aikin da muka ɗauko ne muka ƙi mu ƙarasa. Da aikin da matasa suka ɗauko a shekara ta 2015, a shekara ta 2019, bayan shekara 4 sai muka gano waɗanda muka kawo ba su yi abin da ya kamata ba. Aka zauna aka haɗa aka yi abin da ya kamata, duk aka canza su aka kawo wasu. Ina tabbatar maka da yanzu Najeriya ta kai matsayin da ba ma zato. Kuma a haɗa kai a zuba ido, a shekara ta 2023 dole a ce ga abin da ake so. Ba aƙida, ba ƙabila, ba addini, ba to duk sai aka lalace, sai aka koma aka kwanta. Ɗaiɗaiku daga cikin matasa da aka janyo su aka shigar da su, da suka samu wani abu aljihunsu, sai suka zo suka zama ba sa kishin al'umma kwata-kwata. Abubuwa suka lalace, sai ya zama da cewa yau ga ƙasar halin da take ciki. Yau duk duniya mu ne capital city of poverty a multidimensional assessment da aka yi, wanda NBS da manya-manyan hukumomi suka ba da, wanda a ƙarshen tenuwar shugaban Muhammadu Buhari, cewa a cikin mutum miliyan 200 da muke da su a Najeriya, mutum miliyan 133 suna rayuwa below line of poverty. Idan ka ɗau Ta ƙididdiga ta reported cases da ake samu na ta'addanci, mu ne a sahun gaba. Mu ne muke da dandazon matasa waɗanda ba su da aikin yi. Me isa? Mun ɗauko aiki mun ƙi mu ƙarasa. Da ka ɗauko abin da ba za ka iya ƙarasa shi ba, gwanda ma ka soma. Yanzu aikin da matasa suke a shekara ta 2015, da ma ba mu yi shi ba. Inda mun yi shi a shekara ta 2019, duk wani 'yan siyasa da masu mulki dole su shiga hayyacinsu. Su suka kashe Najeriya da goyon bayanmu. Halin da ake ciki a yanzu a Najeriya, ba mu da wani abu da za ka iya cewa sai dai kai iyayenka. Abubuwa sun taɓarɓare, sun lalace. Dokokin Najeriya sun zama hutu, ba abin su masu mulki ya zama kamar wani mulkin mulakawa ake yi, wanda duk matasan mu muka lalata abubuwan. Muna da ƙarfin ikon da za mu iya sauya duk wani abu da ya lalace a Najeriya, ba a Najeriya ba, a duniya ga baki ɗaya. Ka je ka bibiyi tarihi, waɗanda suka haɗu suka gyara manya-manyan ƙasashe da suka fi Najeriya lalacewa a duniya matasa ne. Me isa? Suna da ilimi, kwakwalwarsu ta buɗe, ta waye, ba su da kwaɗayi da san abun duniya, ba sa ƙoƙarin su burge abokanansu, na fika ƙarfi, ina da mota, ina da kaza, ina no, ƙasar ce a gabansu da neman sana'arsu. Irin abin da ya kamata a rinka yi kenan. A nan jihar Kano, ka kalli abubuwan da suka rinka faruwa a 'yan kwanakin baya, sai da jihar Kano ta zama kamar wata santa ce ta karya dokoki. An yi haka a baya misali, kuma akwai matasa masu ilimi, lauyoyi da sauransu. Amma in zan iya tunawa, a lokacin da aka yi wani MD na Karota da baya bin doka da oda, ya zo aka rinka abubuwa na cin kashi, na cin zarafin mutane. A wannan lokacin shiru aka yi, aka koma aka yi shiru. Amma a lokacin wani abu da ya zo min a kaina, na gano cewa idan aka bar wannan abin ya ci gaba da tafiya, ɓannar da ramin da za mu faɗa ba za mu iya fita ba. Na ajiye magana wata ƙungiya, domin na san duk wanda na ɗauko na ce zo ta yani, ƙarshe aka yi tafiya za a siye shi. Ni kaɗai na tashi na ja daga da shi, muka tafi tun daga trial court na high court, daga court number 1 ƙarƙashin Justice Nura Sagir, alƙalin alƙalai na jihar Kano, har ma daga ƙarshe aka yi transfer ɗin case ɗin zuwa kotu ta 13. Muka tsaya, ne tsaya, muka tsaye, waɗanda suka zo za su taya ni, wasu zo sun taya, daga baya suka fita. Mun yi nasara. In aka yi tuna akan case ɗin da ake magana cewa ba za a yi goyo akan mashin, wanda ba haka ba ne. A'a, kawai tsantsan tsurar zalunci ne aka zo aka ce za a yi, kowa ya zuba ido, aka kwanta, aka ce ai ta ana ta yi.
Kuma aka bi dokar.
Ga matasan lauyoyi muna da su, kuma dokar aka ɗauko ta ba haka ta ce ba. Cewa ta yi motorcycling is a business of carrying passengers on motorcycle for fee. Amma saboda lalacewar matasa, kowa zuwa aka yi, aka zauna, aka zuba ido, aka yi shiru, aka zuba musu ido. Wanda inda ba a yi wannan yunkurin ba, da yanzu halin da ake ciki ya wuce wanda ake ciki yanzu. Me zaka ji in ka ce ba za ka ɗauki baki ɗan uwanka ba, kana hawa babur da sauransu, ya za ka yi? Ka gane ko? Amma shiru aka yi. Amma lokacin da ba mu yi shiru ba, sai da ta kai gabar da sai da aka ci tara, aka ba mu tara ta naira miliyan 1.600,000. Wanda na yi wannan abu ne don in nuna wa matasa cewa abin da muke tunanin ba zai yiwu ba zai iya yiwuwa.
Gaskiya ne.
Ba ma ba mu kai beside ma lalacewar da muka samu matasa, ka gane ko, mu karan kanmu ba mu yarda dokokin Najeriya gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa za a zo a karya ta tafi. To dole ne fa sai mun yi ilimi, sai mun waye, sai mun cire kwaɗayi, sai mun yi tsayayya akan abin da yake ka'ida ne da dokar Najeriya. Kowa ya bi, kowaye, duk ƙarfinsa, duk kuɗinsa, duk ikonsa. Sai mun yarda da ka gane ma aikin ɗan sanda, ka gane aikin kotu. Ina gaya ma, doka da oda ita za ta gyaro, ita za ta kawo sauyi a cikin rayuwarmu, saboda ba mu santa ba. Bahaushen mutum, musamman matasanmu na arewa, ba su san amfanin hukumar 'yan sanda ba, ba su san me ake nufi da amfanin kotu ba. Ga wani mummunan mindset da yake zuciyarmu: ai akwai wanda ba a zuwa kotu da shi, ai ba a zuwa kotu da wani, in ya ma kaza ya ce a'a. No, no, no. Dole ne matasa, dole mu tashi mu gyara ƙasarmu. Najeriya ƙasarmu ce, jihar Kano jihar mu ce. Akwai dokoki da ƙa'idoji da suka kawo gwamna, suka kawo ɗan majalisa, suka kawo MD, suka kawo shugaban ƙasa. Dole matasa su tashi a aiki a ƙarƙashin wannan dokokin, a ilimi, a cire kwaɗayi.
To, kuma ga an koro jawabi, amma kuma ga lokaci yana nema ya mana halin nasa. To, a gurguje cikin minti 2, wani saƙo kake da shi ga masu kallon mu, ko kuma in ce ga matasa?
To, babban saƙo dai, Haji Ibrahim, shine wajibi ne, wajibi ne matasa mu yi haƙuri, mu cire kwaɗayi, mu tashi mu nemi sana'a. Ita ce jigon tafikar da rayuwarmu. Mu ajiye banga siyasa. Muna da daraja, muna da kima, muna da martaba. 'Yan siyasa wasa da hankalinmu da ƙwaƙwalenmu da suke yi wajen cimma burinsu. Wajibi ne mu ci gaba da aiki da hankali da tunani, mu san kanmu. Lokaci ya wuce da matashi zai ce a'a, wane nake so, duk ɓannar da daidai ne.
Mun ga irin sharrin irin waɗannan abubuwan da suka haifar mana a baya. Mu kishin ƙasarmu, mu bi doka da oda.
Masha Allah. To, kamar dai yadda aka ce, ka san kamar dai abubuwan da ka gaya mana yanzu na ci gaba da ya kamata matasanmu su yi da kuma hanyoyin da suka ba su naƙasu ga al'amuransu. Mun ji hanyoyi kala-kala ko mun ji shawarwari kala-kala daga bakinka. So, babu wani abu da kake tunanin cewa za mu iya bi, wata hanya kuma da za mu iya bi a gurguje dai tunda lokacin namu dai ya kusa, babu wani abu da kake, wata shawara da kake ganin cewa kuma ya kamata mu ɗan ƙara kiran matasa a kai, mu ƙara drawing attention ɗinsu a kai?
Wato Haji Ibrahim, ka san ita shawara, musamman wacce ɗaiɗaiku za su ɗauke ta su yi amfani da ita, in ta fiye yawa mantawa ake da ita, musamman a ƙwaƙale na al'ummar mu, duba da abubuwa na tattalin arziki da na rashin gudanar da shugabanci tartibi don ci gaban ƙasa ya yi yawa kuma ya yi tasiri wajen gurɓata rayuwar al'umma. In ka fiye fito musu da abubuwa da yawa, ƙwaƙwalwarsu ba za ta ɗauka ba. Amma ina tabbatar maka, kamar yadda na faɗa a baya, abubuwan nan guda uku idan muka yi aiki da su za mu kai gaci daidai da baka zato.
Gaskiya ne.
Na farko, wajibi ne mu tashi mu ilimi. Ilimi shi zai tabbatar mana da mu su wane ne.
Gaskiya ne.
Kuma ilimi ba na neman kwalin neman aiki ba, a ilimi na sanin ilimin da zan san daidai da rashin daidai, mu samu basic security knowledge da basic knowledge na shari'a. Duk ɗan Najeriya, duk matashi, ko ba lauya, yanzu akwai waɗanda suke cewa wai ai wai Comrade Bello Basi ko lokai ne, lokai ne, kaza kaza, in muka ji program ɗinka sai mu ji kamar kana ta kwata. No, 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 no. Duk ɗan ƙasa, dokokin nan saboda kai aka yi su.
Gaskiya ne.
Wajibi ne ka bibiye su, ka san su, in ta kama ka je a maka fassara akan wasu abubuwa. Ka ya zamana kana da vast experience, kana da experience a harkar da ta shafi doka da kuma basic security knowledge. Ka ɗan san wasu abubuwa na tsaro waɗanda in an maka laifi za ka iya tracing evidence, ka iya tattara bayanai kafin ka je ga 'yan sanda su nema maka haƙƙi da sauransu, ko ka je kotu. Ka gane ko? Me zai sa kai wannan abin?
Na gane.
Ilimi. Mataki na biyu shine kwaɗayi. Kwaɗayi, matasa in suna jina, dan Allah dan Annabi, wallahi Haji Ibrahim, wannan kwaɗayi ba zai taɓa kai mu ga inda muke zato ba. Mu yi haƙuri mu haɗiye kwaɗayin mu, saboda yanzu shine babban illar da take damun matasa da kwamarorin nan da wasu 'yan gwagwarmaya masu kare haƙƙi, duk irin waɗannan kaso 99.9, duk wanda ka shuna wani abu sai ka gane ba mutum ba ne, mutum mutumi ne. Ya kamata duk mu ajiye irin waɗannan abubuwan a gefe, sannan mu kishin ƙasar mu. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Kwaɗayi, mu nemi sana'a. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Mu haƙuri da ɗan abin da Allah ya hore maka, za ka iya rayuwa da abin da kake da shi. Sannan ka daina hangen wanda ya fi ka. Kullum ka kalli wanda ka fi.
Eh, gaskiya ne.
Irin wayannan abubuwan su za su taimaka rayuwar matashi. Rayuwar matashi yanzu a Najeriya rayuwa ce mafi muni, mafi hatsari. Haji Ibrahim, ɗan Najeriya yanzu ya yarda ya fita ruwa, mutu kwakwai rai kwakwai, ga ɗan uwansa yana gani cewa ya fa mutu fa, ya faɗa ya mutu, amma saboda halin da muke ciki a Najeriya ya yarda ya bi domin ya samu better life a wata ƙasar, ya yarda shi ma ya mutu. To ana cikin wata danja. Yau ilimin ma da kake magana ɗin shi karan kansa an zo gaɓar da sun saida shi. Ka gane ko? Wato dole ne fa mu gane fa cewa sannan wajibi ban matashi ba zai ci a ba ruwana da siyasa, ba ruwana da zaɓe, a ba haka ake ba. Dole ne sai mun shiga, amma kuma sai mu san wace irin shiga. A ɗan fati kaza ne ni, duk gurɓacewar wane da nake so, duk abin da ya daidai ne tunda ina son sa, shi za mu gyara. Amma wajibi ne dole mu tashi mu yi zaɓe, mu yi siyasa, amma kuma mu yi ta ta hankali, ta ilimi da wayewa, ba ta tsaye abin da zuciyata take so, ko mai kyau ne ko mara kyau, dole daidai yake. Yanzu bari baka misali, ai ko a jihar Kano akwai abubuwa da ake da an kawo sauyi akan wasu abubuwan, amma me ga canjin an kawo, amma daidai lokacin da matasa suka haɗu suka kawo sauyi akan wani abubuwan, sai kuma a ɗaure wa sauyin gindi, a ce duk ɓannar da ya daidai ne. To irin wannan shi yake kai mu rami, kamar abin da muka yi a shekara ta 2015. Mun kau da ɓanna, mun kawo abin da muna tunanin gyara ne, kuma sai muka ɗaure masa gindi.
Gyara ne. Haka ne gaskiya.
Duk lokacin da ka kau da wani ka kawo wani don kana tunanin cewa zai yi abin da ya fi na wani, to a lokacin ya kamata ka tashi ka sa masa ido fiye da yadda ka sa wa na baya ido.
Haka ne.
To duk matasa mun lalace, wani irin mummunan tunani gare mu. Duk lokacin da aka kawo gwamnati ko aka kawo wani abu, kawai abin da yake gaban ka nafsi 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 nafsi, kaina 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 kaina. Ba inda za mu je a haka. Mu kalli rayuwar mu tana cikin hatsari.
Kuma gurɓacewar shugabanci wallahi ita ta ruguza mu. Yau mu kalli halin da muke ciki. Yau fa a arewa ake zama wani ɗan tasha ya je ya sha ruwan Bagaja, ya kwanta, ya kama kai ɗaure, ya ce a kawo masa miliyan kaza, ya yi waya. Waya fa ya yi waya ya ce a kawo masa, kuma a kai masa, kuma ya sauko ka. Duk duniya ba inda ake haka. Ka gane ko? Duk duniya ba inda ake haka. Ya yi waya kuma ai haba haba haba, ina haba haba. Akwai abubuwan da ake ko a wasan kwaikwayo aka ce maka a wasan kwaikwayo ake, zaka ce daraktan da ya bai da basira, kuma mu ake mana a zahiri.
To, comrade, gaskiya abubuwa ka an koro bayanai da yawa, kuma ga shi lokacin namu ya zo ya tafi. Amma muna fata cewa a gaban Allah da za mu ƙara gayyato ka don mu ƙara jin wasu gwalagwalan shawarwari akan wannan wanda aka ɗora.
To insha Allah Haji Ibrahim, masu sauraro, na gode ƙwarai da sauraron tashar Taswira TV ko? Taswira TV tashar mu ce mai albarka, tasha ce ta matasa wacce ta damu da rayuwar matasa kuma take son ci gaban matasa. A ci gaba da kallon tashar Taswira TV.
To, masu kallon, wannan shine abin da muka iya samu a yau saboda ƙarancin lokaci. To, in Allah da a sati na gaba za mu gayyaci wasu baƙin don mu ji yadda za mu zauna da su, za su gaya mana shawarwari akan matasa. Wanda ni Ibrahim Sa'ada Abubakar ni ne zan ci gaba da kawo muku wannan shiri na Zangon Matasa. Don a huta lafiya.